Rundunar 'yan sandan Najeriya ta gurfanar da wasu 'yan ƙasashen waje guda 113 a gaban kotu bisa zargin aikata laifuka ta hanyar amfani da intanet. Faruwa yau dai a Najeriya, duk da adawar da wakilan arewacin ƙasar ke yi da sabuwar kudirin dokar haraji, wasu masana na ganin aiwa dokar gurguwar fahimta.
Wannan sabon ƙudiri da aka kawo ya nuna cewan duk jiha abin da ta fitar, wannan haraji na VAT da aka karɓa daga wannan jiha, to idan aka buga lissafi a federal za a cire na wannan jiha a maida mata da shi.
Tuna kuma ɗauke da labaran wasanni, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Wata kotu a ƙasar Vietnam ta tabbatar da hukuncin kisa da aka yanke wata attajira bisa laifin aikata ɗaya daga cikin damfarar banki mafi muni a duniya. An yanke wa Truong My Lan hukunci a watan Afrilu kan laifin karkatar da sama da dala biliyan 40 daga bankin kasuwanci na Saigon a tsawon shekaru 11. A dokar Vietnam dai za a iya sauya hukuncin nata zuwa ɗaurin rai da rai idan har ta mika kashi 3 cikin 4 na kuɗaɗen da ta sace, amma masu gabatar da ƙara sun ce hakan bai faru ba. Akwai fargabar cewa yarjejeniya na tsagaita wuta tsakanin da aka cimma a Lebanon na iya rugujewa bayan da Isra'ila da Hezbollah suka kaddamar da hare-hare kan juna a jiya Litinin.
Israel's military says it has hit Hezbollah targets, including rocket launchers and
Wakilin BBC ya ce sojojin Isra'ila sun ce sun kai hari ne kan wuraren Hezbollah a sassa daban-daban na Lebanon bayan ƙungiyar ta kai hari kan wani sansanin dakarunta. Yayin da ita kuma Hezbollah ta ce ta kai hari ne bayan Isra'ila ta keta sharuɗan yarjejeniyar. A cewar ma'aikatar lafiya ta ƙasar Lebanon, hare-haren da Isra'ila ta kai kan wasu ƙauyuka biyu sun kashe mutum tara. Shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya ce zai daƙile shirin saye kamfanin sarrafa karafa na Amurka wato US Steel da kamfanin Nippon Steel na ƙasar Japan zai yi a lokacin da ya hau mulki. A wani sako da ya wallafa a dandalin sada zumunta na Truth Social, Mr. Trump ya ce baya goyon bayan yunƙurin sayar da kamfanin na US Steel ga wani kamfani daga ƙasashen waje. Ya ce zai amfani da tallafin haraji don tabbatar da cewa kamfanin ya tsaya da kafarsa. A watan Disamban bara ne dai Nippon, wanda shine kamfanin sarrafa karafa mafi girma na huɗu a duniya, ya amince ya sayi kamfanin US Steel kan farashin dala biliyan 15. Da labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata alkaliya a jihar Delaware ta Amurka ta sake hana Elon Musk karɓan dala biliyan 56 daga kamfanin sa mai kera motoci masu amfani da lantarki wato Tesla. Masu hannun jari a kamfanin da ya sun amince su biya shi kuɗaɗen, duk da cewa kotun ta ƙi amincewa da batun yin hakan a watan Janairu.
Judge Kathleen McCormick upheld her previous decision from January.
Wakilin BBC ta ce alkaliya Kathleen McCormick ta tsaya kan hukuncin da ta yanke a watan Janairu cewa Musk yana da matuƙar rinjaye kan kwamitin gudanarwar kamfanin a lokacin da aka amince a biya shi kuɗaɗen a shekara ta 2018. Hukumomi a ƙasar Italiya sun ta tsakiyar wani mutum da aka daɗe ana nema ruwa a jallo bisa zargin kisan kai a Australia. Ana zargin Perry Kouroumblis da hannu a kashe wasu mata biyu a shekarar 1977. Susan Armstrong da ƙawarta Susan Bartlett sun mutu ne bayan an daɓa musu wuƙa a gidansu da ke birnin Melbourne na ƙasar Australia. Ba dai kai ga gurfanar da Mr. Kouroumblis ba, amma ya dage kan cewa ba shi ya aikata laifin da ake zarginsa da shi ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga Burtaniya, inda Firayim Minista Sir Keir Starmer ya dage kan cewa ba lalle ne sai Burtaniya ta zaɓi tsakanin Amurka da Turai ba idan aka rantsar da Donald Trump. Firayim Ministan ya ce muradun ƙasar sun buƙaci Burtaniya ta yi aiki da duka ɓangarorin biyu. Ga fassarar rahoton wakilin BBC kan harkokin diplomasiya James Landale.
An daɗe ana hasashen Donald Trump na iya shiga takun saƙa da ƙasashen Turai, musamman hamayyar kasuwanci da kuma rage goyon baya ga Ukraine har ma da NATO. A wannan yanayin ne masu sharhi ke ganin Burtaniya za ta fuskanci matsin lamba daga ɓangarorin biyu kan inda za ta karkata. A jawabinsa, Firaministan Burtaniya ya yi watsi da tunanin cewa dole sai Burtaniyar ta zaɓi tsakanin Amurka da kuma aminanta na Tarayyar Turai. Ya ce wannan kuskure ne domin muradun ƙasar sun buƙaci Burtaniya ta yi aiki da duka ɓangarorin biyu. Don haka ya yaba wa Mr. Trump, wanda Firaministan ya ce zai zama alheri, musamman alkawalinsa na ƙarfafa alaƙar Amurka.
Kuma Firaministan ya yi alkawalin sake ginawa da sabunta alaƙar Amurka da Turai, wanda ya ce tana da matuƙar muhimmanci ga tsaro da ci gaban Burtaniya. Sai dai ba a san mai zai biyo baya ba a Janairu idan har Amurka ta saka haraji kan kayayyakin Turai, tare kuma da buƙatar yankin ya taƙaita kasuwanci da China da kuma tilastawa Ukraine haƙura da wani yanki nata.
To a gaida Awal Ahmad Janyau da fasar rahoton James Landale. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda ake ci gaba da tafka muhawara game da ƙudurin dokar harajin nan da ke gaban majalisar dokokin ƙasar, wadda wasu shugabannin Arewa ke ganin cewa za ta ƙwari yankin. Jiya ne dai 'yan majalisar dokokin ƙasar na Arewa suka amsa kiran gwamnonin yankin na ƙin amincewa da wannan doka. To sai dai a cewar Malam Baba Yusuf, wani mai fashin baki a Najeriya, babu ƙanshin gaskiya a zargin da wasu 'yan arewan ke yi. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Imam Saleh.
Duk wanda ya karanta wannan bil zai ga cewan zaman da ake a yanzu shine zaman kashin dankali. Dalili shine akwai abin da ake kira allocation by derivation, wanda shine mutane suke cewa wato daidai kuɗinka daidai shagalinka, wanda mutane suke ganin a idan aka yi haka guraren da suke karɓan wannan kuɗi kamar yanzu Lagos da Rivers su ne suka fi kowa karɓan kuɗin nan na VAT. Kasancewan helkwatan kamfanoni da bankuna da sauran kamfanonin mai a can suke. Kuma yadda dokar take shine duk inda aka tara wannan kuɗi, to a inda aka kai hedkwatan wannan kamfani a jihar, wannan jihar ita za ta karɓi wannan rarar wannan haraji. Amma wannan sabon ƙudiri da aka kawo ya nuna cewan duk jiha abin da ta fitar wannan haraji na VAT da aka karɓa daga wannan jiha, to idan aka buga lissafi a federal za a cire na wannan jiha a maida mata da shi, da duk sauran wasu hada-hada da harkoki da ake a jihohi za a maida shi, ba inda helkwata take za a riƙa biyan wannan VAT ɗin ba, a'a, inda aka samu wannan kuɗi aka caji wannan VAT, to wannan jihar tana da kaso mai tsoka akan wannan haraji da aka cire.
Yanzu idan aka tafi akan wannan shawara da kuke bayarwa, wace jiha ce za ta fi cin moriyar wannan tsari?
Magana ta gaskiya, yanzu babu jihar da za a ce ta fi kowace cin moriyar haraji, sai dai a ce an samu sauyi ko an samu balas.
Domin idan abin da ka faɗa cewa Legas ce ta fi tara harajin, kenan Legas ce za ta fi cin moriyar wannan tsari kamar yadda mutane ke zargi?
A yanzu Legas ce ta fi cin gajiya, amma idan aka canza, Legas za ta yi asaran kusan kashi 70 a cikin 100 akan abin da take karɓa yanzu.
Ta yaya?
Saboda me? Mai misali a ce miliyan 1 ce za a tara daga Sokoto Cement zuwa a kai ta headquarter Buwa. Wannan miliyan 100 da yanzu Legas za ta karɓa ba miliyan 100 za ta karɓa ba. Za a cire misali miliyan 6 a mai da shi Sokoto. To kaga maimakon Buwa da headquarter ke Legas, Legas ta karɓi kashi 100% na wannan kuɗi, ko miliyan 1 ne ko miliyan 100, za ta karɓe da karɓan kusan kashi 40 ko 30 cikin 100. Kashi 60 zai koma ga jihar da ta fitar da wannan aiki aka karɓi wannan baɗin a wannan jihar. Saboda haka bayan da za a yi kuma Lagos tafi kowa karɓan wannan rara. Hasali ma da Lagos da Rivers, idan za ka iya tunawa, sun tafi kotu, sun tafi Supreme Court, suna neman yadda za su karɓi gaba ɗaya wannan kuɗi. Wanda shi isa shi shugaban ƙasa aka ce in aka yi haka, to jihohin da suka fi ma'adanai a yanzu su ne za su karɓi 100%, sauran ba abin da za su samu.
Malam Baba Yusuf kenan, wani mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, inda rundunar 'yan sandan ƙasar ta gurfanar da wasu 'yan ƙasashen waje guda 113 a gaban babbar kotun birnin tarayya Abuja bisa zargin aikata laifuka da hanyar intanet da suka hada da zamba da halasta kuɗin haram. A watan da ya gabata ne dai 'yan sanda suka yi kamen yayin wani samame da suka kai a wani gundumar Jahi da ke birnin tarayya Abuja. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A cikin sanarwar da ta wallafa a shafinta na X, rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce bayan tuhumar aikata laifuka ta hanyar amfani da intanet da take yi wa waɗanda aka kama, tana kuma zargin su da shiga cikin ƙasar ba kan ƙa'ida ba tare da safarar mutane. Ta ce a samamen da jami'an da suka kai a yankin Jahi da ke babban birnin tarayyar Abuja a ranar 3 ga watan Nuwamban da ya gabata, sun kwato kayayyaki da dama daga hannun mutanen, waɗanda suka hada da kwamfutoci da wayoyin hannu daban-daban da katunan layi na wayoyin hannu da dama. Sauran sun hada da fasfo-fasfo da kuma takardun tafiye-tafiye. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ikirarin cewa.
Waɗanda aka kama na amfani da waɗannan kayayyakin wajen aikata laifukan da suka hada da zamba ta intanet da samun bayanan sirri ba kan ƙa'ida ba da damfara ta hanyar tallace-tallace da kuma halatta kuɗin haram. Ta ce bayan ta kammala bincike ne ta gurfanar da 'yan ƙasashen wajen su 113 a gaban kotu. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce za ta ci gaba da aiki da hukumomin 'yan sandan ƙasashen waje da ofishoshin jakadancin ƙasashen waje wajen nema tare da hukunta masu aikata laifuka ta intanet. Ta kuma jaddada aniyarta na daƙile miyagun laifukan da ake aikatawa ta intanet.
To a gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto. An shafe shekaru da dama sojojin Najeriya na yaƙi da 'yan bindiga da mayaƙa da suka addabi yankin arewacin ƙasar da ke kai hari kan ƙauyuka inda suke kashe mutane da kuma sace al'umma domin karɓar kuɗin fansa.
We the new.
To sai dai har-haren da ake kaiwa mayaƙan da jiragen mara matuƙa na ritsawa da fararen hula. A watan Disamban shekara ta 2023 aka kai wasu tagwayen hare-hare kan al'ummar Tudun Biri a jihar Kaduna, wanda ya sanadin mutuwar gwamman mutane. Kafasar rahoton Azizat Olaoluwa.
Ana dab da soma sallah a nan Tudun Biri, masu harama zuwa ibada na ci gaba da taruwa a wani masallacin da ba a daɗe da ginawa ba. Gini ne mai launin ƙasa wanda aka gina dab da ƙofar shiga ƙauyen. Su ma galibin gidajen jama'a an yi su ne da yumɓu na kwababbiyar ƙasa. A daidai wannan wurin ne a bara wani jirgi maras matuƙi da aka yi amanna na sojojin Najeriya ne ya jefa wasu bamabamai guda biyu da aka tabbatar da bisa kuskure ne, wanda ya zama asalin jefa al'ummar garin cikin mummunan bala'i.
I am standing right where the bombs fell in 2023.
A daidai wannan wurin ne lokacin da jama'ar garin ke bikin Maulidi a shekarar 2023 da ta gabata aka jefa bam ɗin wanda ya kashe akalla mutum 85, galibin su mata da yara ƙanana.
The people were celebrating Maulud, an Islamic festival, when suddenly devastation happened, killing about 85 people, mostly women and children. Eyewitnesses described seeing a chaotic scene with dead bodies scattered around.
Shaidun ganin da ido sun bayyana lamarin a matsayin maras kyan gani, garuwaki a ruwatse, yan uwa na koke-koken neman masoyansu, yayin da wurin ya cika da kukan waɗanda suka samu raunuka da ke neman taimako.
Eyewitnesses described seeing a chaotic scene with dead bodies scattered around, people crying while trying to find their loved ones or help those injured.
Masaud Abdulrashid na cikin addu'a lokacin da aka jefa musu bam ɗin.
Duk lokacin da na zo nan gaskiya ina tunawa da wannan abu da irin tashin hankalin da na gani a wannan lokaci gaskiya. Gaba ɗaya wurin kawai sai dai muka ga mutane filat kama an kwanta bacci.
Masaudu ya hango ɗaya daga cikin 'ya'yansa mata da kishiyar mahaifiyarsa a cikin waɗanda ke kwance babu rai lokacin da lamarin ya faru. Baraguzan bama-baman sun daki ɗaya daga cikin 'ya'yan nasa mata mai suna Zara'u, wadda ke da kimanin shekaru 4 da haihuwa, sai dai har yanzu tana nan raye baya ga raunukan da kawai ta samu.
Lokacin da muke asibiti hakika mun samu kulawa, matuƙar kulawa. Alhamdulillah, mun gode ma gwamnati akan wannan ƙoƙari da ta yi. Tunda aka sallamo kowanne aka bashi magani, bayan wannan sallaman gaskiya tun daga nan ba mu samu wani cikakken kulawa akan abun bayan nan. Mun ta ƙoƙarin wahalhalu kai komo, ko a ce mana ga wani magani sai dai a ce mana mu dawo.
Ya ce da farko gwamnati ta ɗauki alkawarin ɗaukar nauyin magani ga waɗanda suka samu rauni, sai dai bayan 'yan watanni sai hukumomin asibitin suka shaida wa iyalan waɗanda suka samu raunukan cewa gwamnati ta dakatar da biyan kuɗin maganin, abin da ya jefa mutanen cikin wani yanayi na daban. Da mutum ya ɗan zagaya a ƙauyen na Tudun Biri, nan take za ka iya haɗuwa da waɗanda suka rasa 'yan uwansu sakamakon harin. Aisha Buhari, wata yarinya mai shekaru 20 da haihuwa, ta rasa 'yan uwanta uku, kuma na lura da rauni a gwiwar hannunta wanda har yanzu bai gama warkewa ba.
Mun gama magana da yayyina kenan. Ga wasu gari na gani.
Wasu da suka tsira daga harin sun yi kirarin cewa sun ga jirgin sojojin saman Najeriya na shawagi a daidai wurin 'yan sa'o'i kafin aukuwar lamarin, amma da farko hedikwatar sojojin saman Najeriya ta musanta cewa suna da hannu a harin, sai dai daga baya sun ɗauki alhakin hakan, amma sun ce haka ya faru ne sakamakon kuskure da aka samu wajen bayar da bayanan sirri game da mutanen a matsayin 'yan bindiga. Gwamnati ta alkawarin kula da waɗanda harin ya rutsa da su, ta kuma sha alwashin sake gina musu gidaje. To amma gashi shekara ɗaya da hakan, baya ga masallaci ɗaya kwal babu wani gini da aka kammala. A wata hira da BBC, rundunar sojan ta bayyana bakin ciki akan abin da ya faru a ƙauyen na Tudun Biri, sai dai sun ce ba za su yi wata doguwar magana akan lamarin da ke gaban kotu ba a halin yanzu, amma kuma sun yi alkawarin ba za su yi katsalandan ga batun ba. Bayanai sun tabbatar da cewa an ba Mas'ud da 'yan waɗanda harin ya rutsa da su dala 500,000, kimanin naira miliyan 2 kenan, yayin da waɗanda suka samu rauni suka samu dala 500, kwatankwacin naira 800,000 kenan. Aneti Inwang jami'i ne a hukumar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights a Najeriya, ya ce ya kamata hukumomi su yi da gaske. To amma kuma ga Mas'ud da Aisha da ma sauran al'ummar ƙauyen, babu abin da suke fata a yanzu fiye da samun adalci nan gaba ba da daɗewa ba.
To kai da Zubair Ahmad da fasar rahoton Aziza Olaoluwa. Kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 8 saura kwata agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko a cikin shirin da kun ji cewa wata kotu a ƙasar Vietnam ta tabbatar da hukuncin kisa da aka yanke wata attajira bisa aikata laifin damfara. To gaba shirin muna ɗauke da labaran wasanni, amma kafin nan bari mu nufi ƙasar Ghana, inda hankali ya karkata kan zaɓen shugaban ƙasar da ke nan tafe. 'Yan takara 12 ne da yake fafatawa a zaɓen neman shugabancin ƙasar na shekara ta 2024 domin mai gurbin shugaba Nana Akufo Addo, wanda ke kammala wa'adinsa na biyu. Ana dai kallon fafatawa za ta fi zafi ne tsakanin tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama na jam'iyyar adawa ta NDC